عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau tana magana ne akan wajabcin biya da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin lokaci na wata ibada wadda take ɗaya daga cikin rukunan musulunci, ita ce ibada azumi. Azumi kamar sauran ibadodi ne, ba a karɓa ta kuma ba ya da amfani sai in an yi daidai da sunan manzon Allah a wajen yin shi. Kamar sauran ayyuka, kowane aiki na addini sai ya samu wato waɗannan rukunai guda biyu ko sharuɗa biyu. Cikin sharuɗan karɓar aiki akwai biyu waɗanda an manya. Waɗannan guda biyu ko su ne ikhlasi, ya zan don Allah aka yi. Na biyu kuma shine mutaba'a, aikin nan yayi daidai da karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da ya rasa waɗanga, to a wurin Allah ba aiki ba ne, bai da amfani. Ko duk aikin da ya rasa ɗai daga cikin waɗanga guda biyu, to ba aiki ba ne, bai da amfani. In ka yi aiki daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma baka da ikhlasi wajen yin shi, to aikin bai zama aiki ba karɓaɓɓe. Haka in ka yi aiki da ikhlasi don Allah ka yi, amma kuma bai yi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma ba aiki ba ne. Don haka jama'ar musulmi, akwai ayoyin Alƙur'ani da yawa waɗanda suke nuna lazamcin biyar wahayi. Idan aka ce wahayi shine Alƙur'ani da hadisi, da yin aiki da shi. Allah madaukakin sarki ya ce, ka ce, ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kuka ba da baya daga yi ma Allah ɗa'a da manzon Allah ɗa'a, to Allah baya son mutanen da aka kafirai. Kenan juyawa daga ɗa'a Allah da ɗa'an manzon Allah tana iya kai mutum zuwa ga kafirci, gwargwadon yadda ka juya daga wannan aikin na ɗa'a. Allah maɗaukaki sarki ya ce, wanda ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi ma manzon Allah ɗa'a, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya masu ni'ima. Waɗanda Allah ya ma ni'ima ko su ne Allah ya faɗe su da kai ne a cikin littafin shi, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Mutumin da ya ma Allah da'a, yin manzon Allah da'a, zai kasance tare da su, annabawan Allah da siddiqai da shahidai da salihan mutane. Wa hasuna ulaika rafiqa, waɗanga ko sun yi kyau ga abuta, babu wanda bai son ya kasance tare da waɗanga annabawan Allah, siddiƙai, shahidai, salihai, waɗanga kowa yana son su zama abokan shi, zama kusa gare su. Allah ya ce, wanda ya ma Allah ɗa'a, ya yi ma manzon Allah ɗa'a, haƙiƙa ya ribanta, ribanta mai girma, ya samu babban rabo. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan aya saboda muhimmancinta, saboda koyo shi abin da aka buƙata tana ga zuciyarka. Don haka manzon Allah duk abin da zai gabatar, duk wata huɗuba, manzon Allah sai ya karanta irin waɗannan ayoyi, wagga ayar da wasu sauran ayoyi guda biyu, cewa duk wanda ya ma Allah da'a, ya yi ma manzon shi da'a, to ya samu babban rabo. Babban rabo ya samu. Kana so kowa ya ɗauki babban rabo, kai kuma ka ɗauki makararren kashi, ko ka tashi tuta babu idan baka samu ba gaba ɗaya. A'a, me kaka so ka samu? Kai ma ka samu babban rabo wanda kowa ya samu, ga a tsere maka. To in kana son haka nan, to kai ma Allah da'a, kai ma manzon Allah da'a. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima.
Haka kuma Allah ya ce a kishiyar wannan, wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, ya ƙetare dokokin Allah, Allah zai shigar da shi wuta, kuma yana mai dawwama cikin wutan nan, yana da azaba ma'abuciyar wulakanci. Ashe dai ‘yan uwa, manzon Allah ba a saba mishi, yadda kasan ba a saba ma Allah, ba a saba manzon Allah. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududallahi, wa yata'adda hududallahi yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga da saba ma Allah da saba manzon Allah matsayin su ɗaya. Ya ƙetare dokokin Allah waɗanda Allah shar'anta, ya yanke ya ƙetare su, to wannan Allah zai shigar da shi wuta, wadda yake wannan wuta idan ya shiga kuma zai dawama ciki, khalidan fiha, yana mai dawama a cikin ta, yana da azaba ma'abuciyar wulakanci. Jama'a, kun ga in ba mu son mu shiga cikin wannan, to mu yi ma Allah da'a, mu yi ma manzon Allah da'a, sai mu samu babban rabo. Gan mu saba ma Allah, gan mu saba ma manzon Allah, dan gan mu zama cikin waɗanda za su shiga cikin wuta. Wato manzon Allah ba abin da aka wasa da shi na ba, ba a wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga mutum na wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san kanshi ba. Allah madaukakin sarki ya ce, ka ce ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi ma manzon Allah da'a. In kuka ba da baya daga da'a Allah da ta manzon Allah, to abin da an ka azama manzon Allah shi a bisa gare shi, da yayi nashi shikenan ya kare. Saƙo, wa ma alar rasul illa al balagul mubin. Me a bisa ga manzon Allah wanda an ka azama? Ya ida saƙo, kuma ya ida. Don haka shi manzon Allah ya ƙare nashi aiki. Ku kuma abin da an ka aza muku yana na a kanku na ku gaskanta manzon Allah, ku mai biyayya ga duk abin da ya zo da shi. Don wannan shine ma'anar shahadatu anna Muhammadar rasulullah, ta'atuhu fi ma akhbara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Ma'ana wadda wato babban shehin malami shine Ashekh Muhammad bin Abdul Wahhab, abin da ya kawo na ma'anar wannan abin nan kalmar shahada kenan ta ashhadu anna Muhammadar rasulullah, da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Ita an ma'ana ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kamar da ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kamar kana cewa ne, to yanzu duk abin da manzo Allah zo da shi zai mai da'a. Ka riga ka yi wannan alkawali, duk abin da manzo Allah zo da shi zai mai da'a. Da'atuhu fima amara, duk manzon Allah ba da umarni zan yi mai da'a. Ashe kenan baka kama maganar wani ka bar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce yi, wani ya ce gakka yi, wa za ka bi? Manzon Allah. Wani ya ce yi, annabi ya ce gakka yi, wa za ka bi? Manzon Allah. Da'atuhu fima amara, ɗa'an manzon Allah ga duk abin da ya ba da umarni duka, fima amara, komi in dai umarnin manzon Allah na, to gakka ce banda kaza banda kaza. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fis silmi kafa. Ita sunna ba sai wadda ta yi ma daɗi ba, kowace babu zaɓi son ka a sunna, da mai daɗi da wadda ba ka jin daɗinta, duk bi akai, kowace babu zaɓe. Ba a yi sunna annabi shan koko, ka ɗan ɗebi inda ya ɗan huce, inda babu zahi, inda yake da sauƙin shagaja, inda kuma adda waya sai ka tsallake. A abi duka. Musulunci dama Allah bai sanya wahala ciki ba, duk abin da musulunci ya zo da shi wanda ake iyawa ne.
Sai haka Annabi yake cewa idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fashtanibuhu. In ni ba ku umarni da abu, to wannan abin muddin bai ƙarhin ku ba. Shi ko Allah shi yasa abin da ya ƙarhin mutum, kai ba ka sa abin da ya ƙarhin ka. Ga sunna ga ta kana iya ka ce a'a, fattaqullaha mastata'tum. To cikin mastada'a ne naka, ai kana iya wannan abin, kuma Allah ya san kana iyawa. To Annabi ya ce in ni hore ku da abu, ku zo da wannan abin mastata'atum, sai abin da ya ƙarhin ku, sai in abu ya buwaye ku, ba yadda za ku yi wannan, shikenan sai ku bar shi. Allah ya san lalurar da ya sa kun ga bar shi, sai ku ƙarhin ku yayi. Amma kana iya sunna Annabi lafiya lau kake, kana iya bin sunna Annabi kuma ka rafa shi, ka ƙibi. Wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Annabi ce to in ni hana ku ga abu ku, a shi ku nisance shi gaba ɗaya. Kaga ba masalatum, don shi hani kowa na iya bari hani, duk abin da an ka hana kana iya barin shi. Amma umarni akwai wanda ka buwaye ka, kuma Allah ya san ya buwaye ka din, kuma kana da uzurin ya buwaye ka. Amma kai in ka san abin bai buwaye ka ba, kai yi ma Allah kissa, to Allah yana ganin ka. Kun san masada'a? An kwatanta masada'a da wato gudun zomo idan kare ya biyo shi, yana aje wani ɗan sauran gudu da yaka iyawa wanda bai yi ba, ga kare bai da shi. Bakin wanda kuka ga yana nan, to bakin gudu, bakin masada'a na shi kenan. In har an ka cin mai bisa ga dugadugan shi, bai rage wani gudu wanda yaka iyawa wanda bai ba, bakin ƙarhin shi yaka yi. Amma shi kare yana iya rage masa da'a nashi, saboda shi wata buƙata ta an gare shi wanda ya kaso ya cimma, amma shi ran shi ya kaso ya tserar. A shi yasa za ka cewa gudun kare gudun gadari ne, amma gudun zomo gudun tsadda rai ne. To mai gudun tsadda rai, kun ga mastata a yake yi, bai rage istida'a shi da komi bai ragewa. To haka aka so ka riƙe sunan Annabi. In Annabi ya yi umarni, to sai dai abin da ya fi ƙarfinka wanda ka kasa gare shi, wannan an san kana da uzuri ka bari. Kuma wani lokaci sadda kake da istida'a kuma ka yi, sadda ya buwaye ka kuma ka bari. Allah ya san uzurinka. Shi yasa ga hani ko ga bai ce wa iza amartu wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu, ina hane ku abu ku nisance shi ko kusa. Duk abin da Annabi ya hana wanda aka yi bari ne, ba wanda ba a iya bari, don shi hani bari ne sauƙi gare shi, don ba a tilasta ka sai ka yi. Saboda haka abin da an ma'anar wannan kalima wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ta'atuhu fi ma amara, yin da'a ga manzon Allah ga duk abin da ya ba da umarni, komi da komi. Gaka ce wanga ya saba ma al'adar garin ku, mi a garin ku bayan shegantaka? Garin ku ga cewa ya saba al'adar garin ku, ina ruwan Allah da al'adar garin ku? Allah bai san garin ku bai aiko manzon Allah ba garin ku ba, kuma ba cikin ka ba, kuma ba cikin ƴan uwanka ba, kabilar ka ba. Allah abin da ya ga dama, Allah yana aikata abin da ya ga dama. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Kai ake cewa misa kai kaza, amma Allah ba a tambaye shi. Saboda haka Allah ya aiko manzo ya zama manzon duk duniya baki ɗaya. Al'adar garin ku ga ta hana ka bin sunna Annabi. Al'adar iyayenka da kakanninka ga ta hana ka bin sunna Annabi. Ka bi sunna Annabi sawu da sawu. Abinda aka buƙata in Annabi ya ɗauki kafa ta a zata ka, kuma kowa ga ka bari ya shiga tsakaninka da Annabi. Kowa wanda zai ce sai kaza, a'a, ina ruwanka? Ga Annabi, ga maciji ana bin shayi, ga ƙwaya, ga tsintsa, ga annabin da aka ce abi. Ce a'a, ai waɗannan ara'u na ulama'u, wato sai da sun ka tace mi sun ka tace, ba su tace komi ba. Abinda Annabi ya zo gurɓatacce ne, ba alai a ce sai wani ya tace muna. Ai Annabi bai zo da abin da aka gurɓatacce ba, a ce sai wani ya tace. Duk wanda aka cewa sai ya tace, to ba mu buƙatar tacewar shi. Yadda Annabi ya shayar da mu haka muka son mu sha madara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Umurni in ya zo da zafi, mu ɗauke shi da zafin shi, inda sanyi kuma mu ɗauka da sanyin. Babu canji, babu gyara, babu kwaskwarima. Addinin manzon Allah da ya zo da shi ba a buƙatar ka gyara wani abu daga ciki. Shi yasa ma ya ce abin da an ma'anar wannan ɗa'a ga manzon Allah ga duk abin da annabi ya ba da umarni. Duka. Duka. Kun san ko sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi yana ciki ko? To alhamdulillah, wajen saumu an tashi tashi ɗaya. To sauka abba mu sani ba. In za a sauka inda manzo Allah ya saukar da mu nan muka sauka, masu zarcewa su zarce. In akwai mai hurce ya hurce, mu kai inda manzo Allah ya tsayar da mu nan za mu tsaya. To alhamdulillah, mun yi farin cikin da an ka ɗauki azumi bai ɗaya. Kuma muna farin cikin a aje bai ɗaya. Amma kuma in ba aje bai ɗaya ba, mu manzo Allah za mu bi. Sallallahu alaihi wasallam. Sai mala yake cewa da'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata manzon Allah ga duk abin da ya ba da labari. In dai annabi ya faɗi, in dai annabi ya faɗi, gakka ce isnadi ya inganta, annabi ya faɗi, to shikenan, babu mamaki. Ce ai mala'ikin mutuwa, Annabi Musa ya ɗaɗi mala'ikin mutuwa mari sai da iddo ne ya kwalkwalta. Ba annabi ya faɗi ba, ina ruwanka? Kuma shi an ka ce ka bi. Mun gaskanta. Ha? A'a, ba a cewa uwayen annabi suna wuta, wacce? Wani na ce? Wacce shin wai? Ba annabi ya faɗi ba, da kai da annabi ya sanin darajar uwayen shi. Kai ka san darajar uwayen annabi, shi annabi bai sani ba. Wasan darajar uwayen annabi, shi annabi bai san darajar uwayen shi ba. To wani kauɗi za ka yi, za ka yi? Wani shishigi ne za ka yi? In hadisi in ya inganta shi kenan. Idza sahha alhadithu fa huwa madhhabi. In an samu hadisi ya inganta, ni shi an mazhabi na, ban da wani in ba shi ba. Haka a'immatul arba'a suka faɗa. Da an samu hadisi ingantacce, to ba su da wata magana in ba ita ba. Wani wai ya karanta hadisin Muslim na magana iyayen annabi, an ka ɗauko mayaya ca, ana yi mai ca, wasu gauga suka ce sun halitta jini ne. Shi ko da Allah ya mai tsoro kamar farar kura, sai ga shi ga makullin mota ta, duk wanda ya kawo kasin inda nake haka nan na ba shi mota ta. Ina mi to ko sama an ka ce ta cage yau, an ka ce annabi ya ga ga hadisi annabi sama za ta cage yau, ba ka karanta shi? Inda hadisi ya inganta, a ce ga hadisi daga annabi ya ce yau sai sama ta tsage, sai ka gaskanta kuma ka faɗa mutane mana. Ba ɗan saƙo kake ba? Ina ruwanka da wanda zai gaskanta da wanda zai ƙaryata? Ba dai ɗan saƙo kake ba, kuma ka yi da saƙon yadda yake, baka canza ba, baka yi gyara ba, baka yi kwaskwarima ba. To yau wani ka gudun ya yanke mai hukuncin kisa yau? Mutum nawa sun ka mutu ba su kai shekara 50 ba, shekara nawa garan? To ka yanke mai hukuncin kisa, mi kai? Ba taimako na kai ba? Kana so ka koma da zunubi na da naka? Ai baka cuce ni ba. Don haka duk wanda a cikin ƙasa ya yanke min hukuncin kisa, ya gani kuma lokacin nan da ya ɗiba ina hurce shi, in Allah ya sa in hurce shi ko ban hurce shi. Wa tasdiquhu fima akhbara, da gaskanta annabi fima akhbara, ga duk abin da ya ba da labarin shi. Babu wai banda kaza, banda kaza, ba istisna'i. Inda annabi ba da labari, to ka gaskanta. Magana kowa ana ƙaryatawa ko a yi magana a kanta ko a yi raddi, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik a wurin kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa ana yi raddi, kowa ana yi raddi, kuma kowa yana raddi. Yake cewa illa sahib hadha al, in ba mai kabarin gaba, kowa yana cewa ai mai raddi, amma wallahi in mai kabarin ga ya ce kai mai raddi, annabi ya ce kai raddi, wallahi ba ne ya same ka, ka halaka, kai ka tashi aiki. Manzo Allah ba ai mai raddi.
La tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Kanikanci ai ba masalla, ai masallatai ɗaya annabi ka nuhi, amma zuwa ga kabarin wali bai da komi. Duk cikin ƙasa babu inda aka tahiyayya in ba masallatai guda uku don ziyarar su ba. Sawa'an zaka ziyarci icce, ko zaka ziyarci duci, ko zaka ziyarci wani ruwa, ko za ka ziyarci kabarin wani, ko da kabarin annabi ne, ba a tahiyayya don ziyara, ko da kabarin manzon Allah ne, sai dai masallaci uku kawai: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. Su ɗaya an ka yadda ka yi tahiyya. Kuma in za ka yi fassara, ka dubi fassarar magabata. Magabata ahlus sunna haka sun ka fassara, ba kai ɗan shirme ba, dabirtacce wanda baka san inda addini ya mai da gaba ba. Ba kai ake magana ba, fassarar ka ba fassara ba ce, fassarar magabata ake dubawa. Shin magabata yadda kai kai fassara haka nan suka yi? Cewa ai masallatai ne aka nuhin ga a tahi wani masallaci in ba uku ɗin gaba. A'a, ko ina ba a tahiyayya don a ziyarci wani wuri da sunan ibada, ba da sunan yawon buɗe ido ba, da sunan ibada, sai ɗai waɗanga masallatai guda uku su annabi ɗaya ba da dama a yi ziyarar su tahiyayya daga gari zuwa gari. Amma in mutum yana Madina yana zuwa ya ziyarci masallacin Quba'a, wanda ziyara ci da yin sallah raka'a biyu kamar yana da ladan umra, annabi ya faɗa. Amma kana tashi daga Sokoto don ka ziyarci masallacin Quba'a? A'a, in ka tashi daga Sokoto sai dai don ka ziyarci masallacin Annabi, ɗaya daga cikin masallatayen guda uku. In ka samu kanka Madina, yana da kyau ka zo ka ziyarci masallacin Quba'a. In ka samu kanka Madina, yana da kyau ka ziyarci manzon Allah da Abubakar da Umar. Amma ba su ka tashi ta hayya don ka ziyarci Allah kai ni Madina in mutu can in ga manzon Allah in mutu can, sakaren banza da yi. To ka mutu can, faɗa min inda Abdullahi bin Ubay ya mutu. Ce maka an kai kun mutu Madina da aljanna na? Ai sai mai imani ahli sunna shi ka ake cewa mutuwa Madina ta za alkhairi gare shi. Suwa ne waɗanda sun ka mutu a Madina amma ba ta amfane su ba? Saboda haka ziyara a kabarin manzon Allah, tahiyayya daga Najeriya, daga Zakkwato, ka tahi don ka ziyarci manzon Allah. Wai yana da yana bi kuɗi, ni dai in zo in ziyarci annabi. Wai fa ba wai shi wai ya zo ya yi aikin haji ba. To ku haɗa min, in mutum ya zo ya yi aikin hajjin shi daga Makka ya dawo bai tahi Madina ba, mi an rage ga aikin hajjin shi? Ladan nawa an ka rage mai? Ko mustahabi ba ta kai ba ga cikin ayyukan haji, kai ba ta ma cikin ayyukan haji ziyarar masallacin Annabi. Hatta da ziyarar masallacin da an ka yadda a ziyarta ba ta cikin ayyukan haji. Ba na taɓa tahiya, mun taɓa tahiya umra. Da muka tahi umra, abinda ya gudana ya gudana, na sha bayani akan shi. Na shiga itikafi she kwana 10 na ƙarshe, don wannan shekarar mun tahi ne, ina ganin 6 ga watan Ramadan mun ka tahi, kuma can muka yi sallah. To na shiga itikafi, sai 'yan abokan tahiyar mu suka ce to Makka za su na Madina za su. Na ce to ni kan ina itikafi masallacin Makka, ban tashi zuwa ko ina, don haka ban zuwa Madina ne. An ka gama ai an ka gama umra, an ka ga wata, aka yi sallah, mun ka taso mun ka dawo. Ashe kamin mu kawo Sokoto duk labari ya game. Lukuwa an ta umra ya ce bai zuwa Madina, bai zuwa ziyarar ƙasan banza. Ka ji wa shegantaka, wai ban mallamai suke faɗin ta. Wai ni nake ban ziyarar ƙasan banza cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kobi gari aka yada. Su ko kun san manufarsu, shegen bakin kwaɗan gara ya hana su. Don da zuwa muka sauka Jidda, sai ni ce to mu tahi Madina, mu tahi Madina mu ziyarci kabar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, su ba za su tahi Madina man bakka an kai. Ashe suna da wata manufa, kusan lokacin raƙumin yan Shi'a ne. Wai su ashe abin da suka aje, sun ji mallaman da an ka tura umra daga Zamfara an ba su dala 1000, su kuma an ba su dala 500.
Wai sun tsaya jiran sai Bafarawa ya zo ya ƙara musu kuɗi, da ya zo ya ce suka ce ya ƙara musu kuɗi. Guzurinsu ya yi kaɗan. A harami ya same ni, mun ka gaisa, ya ce, "Yaya guzuri?" Ni ce, "A guzuri lafiya lau, ban sayan komi, dala 100 ni canza, har yanzu ban canye su ba. Sai ka so ka sai abinci." Ban san sun yi haka da su ba. Sai ya koma, kun san mutumin ne mai kazallafa. To kun taru kuka taho, Malam Musa ya ce guzuri ne komi bai da shi ba, ku kun ce a ƙara ma guzuri, duk wanda bai iya tashi ya koma dai. Sabe su ya waɗa, ashe wannan ita ta sa cikin abin da ya ɓata musu rai. Da ni ce ban zuwa ainihin Madina, sai sun ka ɗora faɗin maganganu masu muni game da ni. Wai na ce ban ziyarar ƙasan banza. Wai yanzu ya ce ma annabi ƙasan banza. Yaushe ma ya zan ƙasa na cin naman annabawa? Ƙasa ba ta cin naman annabawa ai. Don haka annabi yana nan lafiyar shi, magana wai ƙasa ba ta taso ba ga annabi. Ku ba ku san darajar annabi ba, shi sa ku ce mai ƙasan banza. Ko ƙasan ma kun ka ce ma annabi, ba ku darajanta annabi ba, tunda ƙasa ba ta cin naman shi. To babu wani masallaci da aka tafiya, don haka an ka gama aiki, su sun ka tayi Madina. Ya ƙi ƙara musu komi, sun ka tayi Madina. Kun san shi ko Allah azurtawa ya kai wanda ya ga dama azurtawa. Ni da aka tambaye ni, ne faɗi gaskiya. Sai Bafarawa dunkulo su kuɗi ya bani da kanshi. Su ko aka ce ba a ba su, su koma, in ta koma za su yi. Baƙin kwaɗai zai sa ka samu? Ba zai sa ka samu. Kasu suna da baƙin kwaɗai kamar na kare. Malam Abubakar Jibril ya ce ba ka ganin mallami a fada sai in yana da kwaɗan baƙin kare 70. Sannan ka gani ne a fada. To waɗanga irin maganganu na banza waɗanda suke so su ɓata sunan annabi da su, maimakon su ce na ce ban zuwa Madina don ba ta cikin aikin umra, ba ta cikin aikin hajji. Kuma na riga na shiga aikin da ya fita, don itikafi nike a masallacin Makka. Masallacin Makka ko duk sallah da kai yi masallacin Makka tana da ladar sallah 100,000 a wani masallacin da ba na Makka ba. To mutum zai shiga masallacin Makka ya bar wagga lada ya tafi Madina? Na Madina ya tsere ma sauran masallatai da sallah 1000. 1000. Amma na Makka 100,000. To zan bar masallacin da aka samun 100,000 in koma inda aka samun 1000? Kaga wannan ya nuna ban san ciwon kaina ba kenan. Nace don haka ni ban zuwa Madina, ban zuwa. In itikafi ni gai. Amma ban yi wata kalma mai muni zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma Allah ya sani. Amma suka zaka sai suka yi yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, dama sun gadi kakanninsu Yahudawa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yadda aka ce yadda suke juyarwa daban. Ni na ce ban zuwa saboda ina itikafi. Su ko suka ce ban zuwa wai ban ziyarar ƙasar banza. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, Yahudawa ne, kakanninsu na Yahudawa suke ne, kakanninsu Yahudawa, cikin ayyukan Yahudawa kenan. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, kuma da nisantar abin da annabi ya hana, yana cikin ma'ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nisantar abin da annabi ya hana, annabi ya tsawa gare shi, ya tsawata, ya ce a bari, to nisanta shi, a yi nesa da shi. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Iyyakum, kashedi, gakku yadda da muhdathatil umur, abubuwan da an ka haddasa, gakku yadda. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da an ka haddasa fa bid'a na, wa kulla bid'atin dalala, duk bid'a bata na. Yau ka ji wanda mutane suka yi dumu-dumu a cikin bid'o'i. Dama cikin alamomin alkiyama, bid'a za ta game ƙasa, mutane har su ɗauke ta kamar sunna. In an ka kai kabbar wani abu na bid'an nan, sai a yi ta kuwa ka bar sunna.
Tsawa, hargowa, in ka bar wani abu na bid'an nan, tunda an tashi kakanni da uwaye sun girma ciki, to su ko da suka taso sai su ga kamar addini ta, su ga kamar sunna ta. In an kabarta sai su yi hargowa, wayo an bar sunna annabi, an bar sunna, bid'a ta an ka bari, amma sai su yi kuwa an bar sunna. Waɗanga haka sun karayu fa da miyagun malaman na, haka sun karayu da Muhammad ibn Abdul Wahhab, suna suka da'awar shi, suna cewa yana kahirtar da musulmi, suna cewa bai kaza bai kaza, suna cewa yana lalata, ya hana tabarruki, ya hana tawassuli. To abin da suka jifa da shi kenan. Tawassuli ya kasu kashi biyu: akwai tawassulul mashru, akwai tawassulul mamnu. At-tabarruk, akwai tabarrukul mashru, akwai tabarrukul mamnu. Wanda yake mashru ba za a hana ba, amma wanda yake mamnu fa, ka ɗauki yanzu ga mu cikin Ramadan, radda duk an haka 27 ga watan Sha'aban, waccan hubbare ta Fodiyo inda baban Shehu yake, kabari ne yake, ran nan haka ce wata irin sallah ta babbaran nan, itacen hubbarin nan duk hige su aka yi. Ban san inda shaidan ya zo ya samu sa'a su bai musu gangami, ya ce a taho ziyara Fodiyo ra 27 ga watan Sha'ban. Ba a san inda shaidan ya musu wannan huɗu ba. Don haka 27 ɗin nan, saba 20 ɗin nan ba su mantawa da shi, kamar gayyato su aka yi. In ka isku motoci nan a hubba da abin sai ya baka mamaki, ka tabbatar da ana shirka ƙasar ga. Gero, wani ya zo da buhu, wani ya zo da mi, haka aka zuwa a shehida a ta zuba gero a kabarin Fodiyo, kamar dai kuka suna ya kabarin Shehu. To illa a kabarin Shehu rana ba su ayyana ba, in dai ba ranar sallah ba ta idin layya ba. Ka san su ko jahilai na tahowa don su yi aikin haji a hubbarin Shehu. Su haji na hagare su. Ba da sanda ba a karanci addini ba, ba a zuwa hajji sai ka tahi Wurno, ka ziyarci Muhammadu Bello, sai ka tahi Sifawa, sai ka tahi Kware, ka tahi ina, duk sai ka ziyarci waɗannan wuri, hatta da Marno da sai ka tahi, sannan ka to sannan ka a cire a ta aikin hajji. To kun gama ziyara? A'a, ba mu gama ba, akwai saura. Kenan babu tahiya sai an gama ziyara. Saboda ɗaya hauka, jahilci, an ɗauko abubuwa na bid'a an sa cikin addini. Allah ya ji kan Sheikh Usman bin Fodi, yace: fa inna shaytana qad adafa bid'atan tahta kulli sunnatin fashtahidu fi daf'iha. Sheikh Usman yace shaytan ya laƙa biɗa, ya laɓa biɗa, ya raba biɗa ƙarƙashin kowace sunna. Shaytan ya raba tashi biɗa. Sai ce fashtahidu fi daf'iha, ku yi ƙoƙarin ture ta, ture ta yace ayi. Waɗanda suna cikin bidiyoyin da Shehu Usman ka bada umarni a ture. To yanzu Shehu Usman zuwa ga kabari akai garawa, ba Shehu Usman ya rubuta a Nurul Albabi cewa shirka ne? Cikin ayyukan da yake cewa akwai masu aikata ayyukan musulunci, suna aikata ayyukan musulunci kuma suna ganin su musulmi ne, amma duk da haka suna kai garawa bisa ga kabari. Yake cewa waɗannan gaba ɗaya ba su cikin musulunci, ba su cikin musulunci, ba cikin musulmi suke ba. Mai kai garawa ga kabari bai cikin musulunci. Da wanda ya kai garawa, na sha faɗi, na sha maimaitawa, ga kabarin Shehu, ga kabarin Abdullahi, ga kabarin Muhammadu Bello, da wanda ya kai garawa shiga Lata da Uzza da Manata, da hukuncin su ɗaya, duk mushrikai ne, duk shirka ta. Babu wanda kake da aya ko hadisi ka kai magarawa ga kabari. Amma mutanen da ba su san addini ba, wai suna nan gaho gaho jiran garawa su kai. Kai katon banza, baka tashi ka ɗauki gatari kai daji, ga ka da ƙarfi, wai ka zauna jiran garawa.
Da an gane ka kana jiran garawa, kamata ya kawai sarki ya sa a baka kashi. Misa sarki bai sai musu gatura su ta wurin neman abin da sun gaci? Ya ka bari su zauna gun kabari suna jiran garawa. Shirka ce. Da kaga wata ta hurce da yarinya da ɗan bokiti, wai inda shehu an kai ta daɗe bata samu miji ba. Wannan gero a cikin wannan ɗan bokitin za a kai ga kabarin shehu don shehu ya samu mata miji. Ko wadda ta daɗe bata samu haihuwa ba, ta ma sai a ɗauki ɗan gero ga wannan ɗan bokitin a kai wurin shehu, ta daɗe shekara 20 bata samu haihuwa ba, shehu ya bata. To inda shehu na iya wani abu da yana mutuwa? Ada bai mutu ba, don babu wanda ya mutu tare bisa ga zaɓin kai ne, cikin ganin dama tai, sai dai don ya san Allah da karɓar rai zai. Ko Annabi Musa da aka ƙara ma yawan shekaru, gwargwadon shafar da zai yi ga gaban sauro aka ƙara mai, aka ya ce shin bayan su sai mi? Yace sai mutuwa. Ce to ta yanzu mu ai ta yanzu, tunda ya san komai da ɗaya ta ya za a yi. Saboda haka babu wanda ya mutu don yana shawon mutuwar, sai dai mutu ya dubi alkhairin da a ciki da hadarin da a cikin rashin ta, sai neme ta. Annabi ya ce ga ɗayan ku ya gurin mutuwa saboda wata cuta da ta sauka gare shi, in har zai yi gurin mutuwa, ce Allah ka rayar da ni mutu da rayuwa ta yi alkhairi garan, kuma ka karɓi rayuwa ta sadda mutuwa ta ta zama alkhairi. Kai tsaye ka ce Allah ya kashe ni in huta, babu. Don haka ba mai mutuwa bisa ga cewa mutuwa ya zaba. In ka ga falala, an je wurin jihadi, wani na riƙe da yan dabin na yana ci, sai annabi sai ce ba annabi, yanzu annabi ba ni labari, in aka kashe ni yanzu wurin ga ina ne makomata? Ya ce bil janna. Yan dabin nan da yake ci sai ya watsar da su, ya shiga sahun yaƙi, ya shiga ya sara asara, ya sara asara, sai da aka kai shi kwanci an kashe shi, saboda bisharar da annabi ya mai da an kashe ka kai dan aljanna ne. Saboda haka kun ga gaskanta annabi ga abin da ya ba da labari da nisantar abin da annabi ya hana yana cikin ma'anar shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Sannan wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Nan akwai babban magana ko? Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, da cewa kuma ba a bauta ma Allah da komi sai da abin da annabi ya zo da shi. Ka tace aikinka, komi naka na aiki ka tsaya ka tace shi, sarariya ka tace. Wanda annabi ya zo da shi ka riƙe shi cikin aikinka, wanda ba annabi ya zo da shi ba ka watsar, kwazo da shi ya watsar da shi, don bai isa ya ce ba, annabi ɗaya isa ya ce ga addini. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfan. Kai abin da an ilimi Allah ya ce, manzo Allah ya ce, qala sahibu risala aqwalun, abin nan bi suke cewa mukhtasar gona gamba, kuma babu komi illa taraddudun aqwalun ta'wilatun. Ina ruwan mu da taraddudun? Mu addinin mu bai da taraddudi. Aqwalun babu qala rasulullahi a cikin addinin. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu. Ilimi kan Allah yake, manzo Allah ce, shi a ilimi. Amma karanta ara'ur rijali, aqwalur rijali, wannan ba ilimi ba ne ba, tatsuniya ce. Kai in za ka ba da ilimi ka ce Allah ya ce, ayar Qur'ani. Da ka kawo ayar Qur'ani an san ka kawo ilimi. Ko ku ka ce manzo Allah ya ce, hadisi ya inganta, a ingantaccen hadisi manzo Allah ya ce kaza, to ka zo da ilimi. Ko ka ce sahabban annabi sun yi ittifaki akan abu, qala sahabatu hum ulul irfan. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun yi ittifaki. Iyaka ilimi waɗanga guda uku su ɗaya ilimi, amma sauran duk sanin gari ne, kuma su ne almasadiru shar'iyya, dalilai na shari'a kenan, al'adillatu shar'iyya, almasadiru shar'iyya, alkitabu was sunnatu wal ijma'.
Amma ba alƙiyasu ba, al-masalihul mursala, al-istihsan, al-urfu, waɗanda ba su cikin al-masadir shar'iyya. Waɗanda a cikin al-masadir shar'iyya su ne alkitabu was sunnah wal ijma. Su kenan. Kuma shehu da zai bayanin bid'a me ya ce? Al-bid'atu ma laysa lahu asalun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Abinda bid'a, abinda bai da asali ga Alqur'ani, bai da asali ga sunnar Annabi, bai da asali ga ijma'i malamai. Shehu Usman ya ce shi bid'a. Don haka duk abin da zaka yi, ka tabbatar da cewa yana da asali. Wato ba a bauta ma Allah da komi sai da abin da Annabi ya shar'anta. In ba Annabi ya shar'anta abu ba, ko kana da ikhlasi gare shi, aikin banza na, wahalar banza ce. Ka zo ka kashe kuɗi wajen mauludi, a yanka shanu, a yi abinci, a mubazzaranci ne ma'anar dukiya da. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Shaytan ne. Eh, don Allah an kai, an samu ikhlasi ko, to aikin banza na, don ko babu mutaba'a, babu sharadi guda, mutaba'a babu. Kuma ba a karɓa aiki ba tare da mutaba'a ba. Wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Aiki ya zan aikin ƙwarai, Allah ya ce ayi, manzon Allah ya zo da shi. Sannan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ya zan mai ikhlasi ga ya tara kowa da bautar ubangiji shi. Ayoyi da hadisai da yawa sun tabbatar da aiki bai zama karɓaɓɓe sai da waɗanga sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Don haka ga abauta ma Allah da komi sai da abin da Annabi ya shar'anta. Annabi shine ash-shari'. Abin da Annabi ya shar'anta shi ake bauta ma Allah da shi. To abubuwanku suna nan da yawa waɗanda Annabi ya shar'anta ba. In kun yi, kun yi wahalar banza. Musamman ga mu cikin azumi, gakkai komi cikin azuminka sai kana da aya ko hadisi. In ba ka da aya ko hadisi, ganin wani ya yi gakkai, bar shi da abi ne, in shida da hadisi ya baka. Amma in ba ka da hadisi, gakkai, don asalin addini babu ita, asali ga addini babu. An gane ko? Asali ga mu'amala ta rayuwar duniya, komi halasai abin da shari'a ta zo da haramci ne. Amma shi asalin addini babu shi a asali ne. Addinu tauqifiyyun, sai an samu daga Allah ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gakkai komi, gakka zo ka yi a ce misa ka yi, ka ce a gwada maka hadisin da an ka hana. A kai abba kai sai ka samu hadisin. Ba kai za a bi ɗoma hadisi ina an ka hana kai ba. A'a, kai za ka samu hadisi kamin ka yi. In ko kai, za a tambaye ka ina hadisi. In ba ka da hadisi, za a ce to kai ɗan biɗa kake, bid'iyyi ne kai, ɗan biɗa. Don haka ba a aiki wa Allah yi ubadallahu, ba a bauta ma Allah da komi illa bima shara'a, sai da abin da Annabi ya shar'anta. Waɗannan su ne ma'anar ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Wannan shine ma'anar da Muhammad bin Abdul Wahhab ya ba da ga wannan kalmar. Wannan kalmar kuma dukkan waɗanga suna da dalilai daga cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ma ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Hadisai suna nan da yawa. Ba a aiki sai an samu umarni daga manzon Allah. In aka yi ba da umarnin manzon Allah ba, an yi raddi, Allah bai buƙata, babu lada. Sai an samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, yan uwa musulmi, wajibi ne akan mu mu tabbatar da abin da za mu yi duka ya zan yana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba aiki ba ne. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ma Allah da ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da, wala tubtilu a'malakum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum. Duk ku ɓata ayyukanku. Ashe nan wannan ya nuna cewa yin aiki ba tare da ɗa'a Allah da manzon Allah ba yana ɓata aikin mutum. Ɓata aiki ya kai. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Babu.
Idan ka aiki ya zama abin raddi kenan ya zama ba ingantacce ba. In ya zama ba ingantacce ba, ya zama ɓatacce. Ɓataccen aiki ko babu maganar lada akan shi. Fa huwa raddun. Haka kuma Allah ya ce, inna ma kana qaulul mu'minin idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Kawai abin da an magana mu'minai wadda ba su da wata magana ba banda ita, wanda yayi wata magana ba ita ba, to kenan bai cikin mu'minai. Idza du'u ila Allah, in an kira su zuwa ga Allah wa rasulihi, aka kira su zuwa ga hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li yahkuma bainahum, don yayi hukunci tsakanin su. Me a abin da an magana su wanda mumini bai da wata magana banda ita? An yaqulu sami'na wa ata'na, su ce mun ji mun yadda mun yi da'a. In abin gaskantawa na mun ji kuma mun gaskanta. In abin aikatawa na sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun da'a kuma muna aikatawa. Mumini bai da wata magana banda wagga ita dai. Wanda ya wata magana ba wagga ba ko yana cikin ɓangaren wa? Cikin ɓangaren muminai yake? Ana sa shi cikin muminai? Shi Allah ya zo da wannan, inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Inna ma ya zo da adatu hasarin, kenan mu'minai ba su da wata magana banda wanka. Wanda ka ji yayi wata magana ba wagga ba, eh, an ka ce mai ga abin da Allah ce, ga abin da manzo Allah ce, to kakka lisa har cikin mu'minai. Shi ba mu'mini ba ne, ba cikin mu'minai. Yawa musulmi, yan uwa musulmi, ba kokanto cewa ma'abuta ilimi ba su da kokanto cewa da'a Allah da da'an manzon Allah wajibi ce ga kowane musulmi. Akwai mai kokanto game da wannan, cewa da'a Allah da da'a manzon Allah wajibi ce ga kowane musulmi? To ba i ba, ana iya cewa eh babu. To amma wajen ɗabbakawa, shin kana sakin maganar manzon Allah ka kama ta wani, ko ka ce ka yadda da wajibcin da'a da Allah ga manzon Allah? Baka yadda ba kenan. In dai har ana kawo maganar wani ka ɗauki tashi ka bar ta manzon Allah, to baka ciki. Nissoshin Alƙur'ani da suna Annabi dukansu suna nunawa akan wato wajibcin lura da wahayi, lura da Alƙur'ani, lura da hadisi, da fahimtar su da yin aiki da su. Duk abin da nassosin Qur'ani suke nunawa kenan. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah, Allah da su, sun kasance ba su barin sunnan manzon Allah don magana kowa. Ali bin Abi Talib ya faɗa, lam akun ada sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin minan nas. Ali bin Abi Talib ya ce ni kan ban barin sunnan manzon Allah don magana kowa cikin mutane, ta kowa, ba wai ta Abubakar ko ta Umar ko ta Usman ba, magana kowa ba ta sa in bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Ali bin Abi Talib. Eh, kowa iyaka dai Abubakar da Umar ko Abdullahi da Abbas, yushiku an tunzira alaikum hijaratu min sama, aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Ya ce manzo Allah ya ce kace Abubakar da Umar, ya ce yayi kusa ayi muku ruwan duwatsu daga sama. Ku dubi daraja Abubakar da Umar, amma in an ka ce manzon Allah ya ce ba a kawo maganar su, ko magana kowa ba a kawo, ko ta Abubakar da Umar, wanda yake ittifakan su suka yi kowa daraja cikin al'ummar Annabi. Ba su barin maganar Annabi su kama ta kowa, don magana kowa, kowa yaya ya kasance ko magana wada. Ga Abdullahi dan Abbas, ya yi kusa a muku ruwan duwatsu daga sama, ina ce muku Allah ya ce, kuna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Waɗannan sahabbai manya, Abubakar da Umar, Allah ya da su, Allah ya da su, sun kasance in ba su da ilimi game da wata matsala, kaga Abubakar da Umar ba a ce ba su da ilimin wata matsala. To in sun ka rasa ilimi game da wata matsala, Ma'ana ba su da hadisin Annabi, ba shi a ilimi ba ko aya Alkur'ani. To duk wata matsala da ba su da hadisin Annabi, ba su da aya Alkur'ani gare ta, sai su tambayi mutane. Yas'alanin nasa, tambayar mutane suka yi cikin jama'a, sai su yi tambaya, su tambayi mutane, su ce akwai wanda ya samu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da matsala kaza? Abubakar wata rana yake cewa, wato ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wani abu ba game da kaka, gadon kakanya uwa uwa, gadon uwa uwa. Wani ya zo da gado na uwa uwa, mi za a bata? Abubakar Siddiq ya ce to ni kan ban ji manzon Allah ya ce ga abin da za a bata ba. Sai ya tambayi sahabbai, sauran mutane, ya ce cikinku akwai wanda ya ji manzon Allah ya yi wata magana game da gadon kaka uwa uwa? To ya ce haka nan da an ka zo an kai sallar azhar aka gama, sai Annabi ya ce cikinku wa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana wani abu game da gadon kaka uwa uwa? Akwai Mugira bin Shu'ba. Sai ya ce abinda na jiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bata sudusi, 1 bisa 6, 1 bisa 6. Sai Abubakar ya tambaye shi, ya ce bayan ka akwai wanda ya san wannan koko kai ɗaya ne? Yake ce Mugira bin Shu'ba. Akwai wani ana ce mai Muhammadu bin Maslama. Sai ya tashi ya ce ya manzon Allah, ya Abubakar, abinda Mugira bin Shu'ba ya faɗa gaskiya ne, lalle manzon Allah ya ce a bata sudusi. Sai Abubakar ya bata sudusi. Kaga bai sani ba, amma ya tambaya cikin sahabbai ne, kuma ya samu ilimi, kuma ya gamsu. Kaga abin da ya kamata gare ka kenan, duk abin da baka samu hukunci daga Allah daga manzo Allah ba, to ga kai sai ka samu hukunci daga Allah daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Abu Hurairah, Allah da shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummata suna shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai suka ce ya manzon Allah, akwai wanda ke kiyawa? Eh? Sai manzo Allah ce wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min ko shi yake shiga aljanna. Wani sahabi ya zo ya ma Umar sallama so uku, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, bai ji amsa ba sai ya juya. Umar ya rato can kai ce kai, ya kira shi, ya ce don me kai sallama kuma ka juya? Sai ce to na ji manzon Allah ya ce in kai sallama sau uku baka ji an karɓa ba, to ka juya. Sai ce akwai mai shaida ka akan haka? Ka san Umar zahi, Umar bin al-Khattab zahi, shi game da sunna har bugawa yake yi. Da ya zo cikin sahabbai yana ba da labari, sai suka ce to ba mu sa kowa shaida in ba wani ƙarami daga cikin mu ba. Sai suka ɗauki wani ƙarami suka ce ya je ya ba da shaida, ya ba da shaida gaban Umar, sannan Umar ya yarda. Sallama uku ka koma in baka ji an karɓa ba. Dalilin shi akan haka misayi ya ba da dalilin shi cewa Annabi ya ce haka. Da Umar ya nemi shaida kuma aka kawo mai shaida. Saboda haka yan uwa musulmi, addini ba a addini sai an same shi daga tushen shi. Mi a tushen shi? Daga inda Allah ya, wanda Allah ya aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ake karɓo addini. Duk inda ka karɓo addini ba dan ba addini ba ne ba, ba addini na ba, sai in ka karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa musulmi, azumin ga da muka yi, ku dubi abubuwan da suka tabbata a sunna ku aikata. Malamai suna ta karantar da abubuwan da as sunna. Naji Malam Nafi'u yana ta bayani game da falala da wasu sunnoni waɗanda ake so a yi ga azumi, suna nan da dama. To su ake so ku aikata. Ba dai an samu ga Annabi ba, to ku aikata. Wanda ba a samu ga Annabi ba, ku hita batunsu. Kwacce ayi. Kun san yanzu akwai wani mai masu hadisan ƙarya Yanzu tun da farkon azumin ga, wai kowane dare ga sallar nafila da aka yi, ga ayoyin da ake, surorin da ake karantawa, wai ga ladar falalar wannan. Bayan wagga tarawihi wadda Annabi ya ce ai ba. Bayan wagga tarawihi da aka shar'anta, akwai kullum kowane dare sallar da za ka yi da abin da za ka karanta cikinta da falalar da a gare ta. To duk hadisan ƙarya ne waɗannan. Duk ku tattara su ku aje. Ana samun su cikin littafan shirme. Kun san akwai littafan shirme da ba na addini ba ko? Ina su Tanbihul Ghafilina, As-Samarqandi, ga ta nace tatsuniya ce. Duk abin da a ciki mahiyawa tatsuniya ce. Suna nan irin su da yawa. To in za ku karatu, ku karanci abin da zai kai ku zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku yi aiki da shi. Kun san inda kuka karbo, in an tambaye ku wurin Allah kuna da dalili. Allah ya shirya da mu. Allah ya ba mu ikon yin azumi wanda yake karɓaɓɓe da sauran ibadodi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معشر المسلمين، إن آيات القرآن الدالة على لزوم اتباع الوحي والعمل به لا تكاد تنحصر. وكذلك الأحاديث النبوية. قال الله تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال تعالى: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وقال تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وقال تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأولئك هم المفلحون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، لا شك عند أحد من أهل العلم أن طاعة الله ورسوله واجبة على كل مسلم، فنصوص الكتاب والسنة كلها دالة على لزوم تدبر الوحي وتفهمه والعمل به. كان الصحابة رضي الله عنهم لا يدعون سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس كائنا من كان. وكان ابن عباس يقول: يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال أبو بكر وعمر. وكان الشيخان أبو بكر وعمر رضي الله عنهما إذا لم يكن لهما علم في المسألة يسألان الناس عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال أبو بكر: ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيها شيئا، يعني الجدة. وسأل الناس، فلما صلى الظهر قال: أيكم سمع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجدة شيئا؟ فقال المغيرة بن شعبة: أنا. قال: ماذا قال؟ قال: أعطاها رسول الله صلى الله عليه وسلم سدسا. قال: أيعلم ذلك غيرك؟ فقال محمد بن مسلمة: صدق أبو بكر، صدق يا أبو بكر الصديق، صدق يا أبو بكر الصديق، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطاها السدس، فأعطاها أبو بكر السدس. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى، إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Kun ga akwai abinci da aka yi rabo jiya da kuma kamin jiya. Wannan abincin Allah ne ya ɗauko shi ya kawo muna. Allah ne ya kawo muna shi ta hannun wani ma'abucin alkhairi. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ma'abucin alkhairi shine Abdulaziz Yari. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma duk wasu ire shi da suke da irin wannan manufa da wannan niyya, Allah ya cika musu kuma ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa ya zama sababin cin nasara da samun aljanna gare shi, kuma Allah ya biya mishi buƙatar shi ta duniya da ta lahira wadda adda alkhairi a cikinta. Da kuma duk waɗanda ka irin waɗannan ayyukan, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗayansu. Kowa ya taimaka ma musulmi, Allah muna roƙonka, Allah ka taimaka mishi. Kun san dai Annabi ya ce duk wanda ya buɗa ma mai azumi bakin shi, ma'ana ya bashi abin da zai sha ruwa, Annabi ya ce za a bashi lada kamar ta mai azumin. Ya yi kwasa ko bai kwasa ba? Ya yi kwasa. Saboda haka Allah ya ƙaddari wanga alkhairin da aka kawo ta hannunmu, Allah ya ƙaddari wata rana ni ne zan ba da shi. A ce na ɗebo cikin gona ta kuma na ba da haka ko fiye da haka. Yadul ulya khairun min al yadi sufla. Annabi ya ce hannun sama tahi hannun ƙasa. Allah ka mai da hannayenmu sama maimakon ƙasa, maimakon mu jira a ba mu, Allah ka sa mu zan mu ne masu basuwa. To ku daidaita sahunku. Allah ya karɓi ayyukanmu.